أعوذ بالله السميع العليم الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله أصبحنا وأمسينا بالله الذي ليس منه شيء ممتنع، وبعزة الله التي لا ترام ولا تضام، وبسلطان الله المنيع نحتجب، وبأسمائه الحسنى كلها عائذا من شياطين الإنس والجن، ومن شر كل معلن أو مسر، ومن شر ما يسرح بالليل ويكمن بالنهار، ومن شر ما يسرح بالنهار ويكمن بالليل، ومن شر ما خلق وذرأ وبرأ، ومن شر إبليس وجنوده، ومن شر كل دابة ربي آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. أعوذ بالله مما استعاذ منه محمد صلى الله عليه وسلم وموسى وعيسى وإبراهيم الذي وفى من شر ما يبغي ومن شر ما يسرح بالليل ويكمن بالنهار. جبار عنيد، ومن شر كل شيطان مريد. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق وذرأ وبرأ، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما يلج في الأرض، ومن شر ما يخرج منها، ومن شر طوارق الليل والنهار، ومن شر كل طارق يطرق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة، ومن كل عين لامة. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين، وترك أمته على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه غر الميامين وعلى من سار على نهجهم وضربهم وسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار وأهله. Jama'a, ina muku sallama daidai da wannan lokaci. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna kuma jaddada salati da sallama ga manzon sira annabinmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alaye nasa tsalkaka da sahabbansa masu biyayya da kuma dukkan wanda ya bi gurabu na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko gurabun wa'annan sahabbai da kyautayi har ranar tashin alkiyama. Allah muke roko subhanahu wa ta'ala ya ɗora mu akan daidai, ya kuma ba mu kuma ikon fadar daidai. Yau muna yammacin Juma'a, wata na Sha'ban yana da kwana 9, shekara ta hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1441, wanda kuma ya daidai da kwana na 2 na watan 4 shekarar miladiya yana da 2020. In ba manta ba, wannan shine karo ta biyu cikin wannan darasi a wannan littafi a Shi'a wa Tashayyu na Ihsan Ilahi Zahir. Kamar yadda mun ka gabatar da tarjamansa a takaici wancan sati, wannan shine darasinmu na biyu cikin jerin gwanon darussa da muke ɗauka a cikin wannan littafi mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya wallafa wannan littafi ya koma ga Allah, Allah ka sa ya dace da shahada, saboda kashe shi aka yi. Kuma mafiya yawan labarai da ya iso gare mu, 'yan Shi'a su ne waɗanda sun ka kashe shi. To mu dai fatar da muke masa, Allah ya sa ya dace da shahada. To haka ne duk lokacin da za ka dinga gwagwarmaya da 'yan bid'a, to fatar su ne a ce su sun kashe ka, ko wani ya kashe su, wani ya kashe ka. Ba su taɓa samun damuwa wai an kashe makiyinsu ba, ko wani irin alaka ne da ke tsakaninku. Shi yasa wancan sati, kamar yadda mun ka gabatar kuma an ka biyo mu a hankali, mun ɗauko karatun nan ne muna tafiya, ya nuna muna tarihin me ake kira Shi'a, kuma ya aka yi sunar Shi'a ya fara, kuma ya ɗan taɓo muna akwai alakar Shi'a da zamanin manzon Allah ko dai babu alaka. To ina ga abin da muka karanta a nan shine magabata na ƙwarai, shine alqurunul mufaddala, ba su taɓa sanin irin wannan suna ba, sai dai abin da sun ka sani ma'anar Shi'a ta fuskar Larabci. Malam kuma ya yi ƙoƙari ya faɗaɗa bayani akan abin da ake nufi da Shi'a ta yaren Larabci da kuma abin da ake nufi da Shi'a a wurin 'yan Shi'a baki ɗaya. To har wa yau malam yana cikin yi mana bayanin abin da ya ƙunshi ma'anar Shi'a, domin a wannan lokaci rigima ne ya ɓarke tsakanin sahabban Annabi Muhammad, wanda kowane ɗaya daga cikinsu kuma manzon Allah ya masa shaida, kuma manzon Allah bai mutu ba sai da ya yadda da dukkan sahabbansa baki ɗaya, kuma ya tabbatar ba za su iya su zambace shi a bayansu ba. To amma rigima da ya ɓarke saboda ijtihadi da bangarori guda biyu sun ka yi, kamar yadda malam ya yi bayani cewa dukkansu ijtihadi ne. Kuma a cikin maganar mu mun nuna cewa Ahlus Sunnati wal Jama'a sun karkata akan cewa Ali ibn Abi Talib shi ke da gaskiya kan wannan ijtihadi, shi ke kan katari. To ma'anar ijtihadi kuma ne kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: "Man ijtahada fa asaba falahu ajran, wa man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid." Wanda ya ijtihadi kan zai fidda wani hukunci cikin hukunce-hukuncen addinin Musulunci, wanda ya gina shi ne akan ra'ayinsa wanda yake gani, ba da ya tsoki domirin aya Alkur'ani ƙarara ko hadisin manzon Allah da ya zo fili ba. To wannan in ya yi katari bisa kan wannan kan ra'ayinsa, babu laifi, yana da lada guda biyu, ladar ijtihadi da kuma ladar ya yi katari. Amma duk wanda ya ijtihadi ya dace ya yi kuskure akan ijtihadinsa, to faman da ya yi Allah zai ba shi lada ɗaya, amma kuma kuskuren da ya kuma Allah zai gafarta masa. Wannan shine abin da muke kai, kuma shine abin da ahli sunnatul jama'a suke kai. Kuma akwai dalilai da dama a lokacin da manzo Allah ya aiki wannan Ibn Mas'ud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi da me za ka yi musu hukunci, ya ce bi kitabillah. In baka same shi cikin littafin Allah ba, ya ce fa bi sunnati rasulullah. Ya ce in baka same shi cikin sunnati rasulullah ba, ya ce wai ya ayi fama da ra'ayinsa, ya yi fama da ijtihadinsa. Sai manzo Allah ya buga ƙirjin shi ya ce alhamdulillahi alladhi waffaqa rasula rasulahu lima yurdi rasuluhu. Ya ce godiya ya tabbata ga Allah yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da manzon manzon Allah da abin da zai yarda da manzon Allah. Ma'ana wannan abin da Ibn Mas'ud ya faɗa bayan bai samu hukuncin Alkur'ani ko sunnar Manzon Allah ba, zai yi fama ya yi kiyasi da hankalinsa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ikrarin wannan abin, wanda ke nuna cewa babu ijtihad, babu ne maftuha. In dai babu nassi ƙarara ko kuwa babu nassin Kur'ani wanda yake ƙarara kuma sunna manzon Allah ba ta zo gashi nan fili ba, to akwai dama mu yi fahimta cikin ƙarƙashin birbishi kan wasu nassi wanda yake ba su zo sarih ba, sai mu yi fahimta a kansa. In garin fahimta ka yi katari, to fa alhamdulillah, in kuma ka yi kuskure, to sai a dogara ga Allah, kuma kuskuren naka akwai tabbacin cewa an yafe maka. Ina ga wannan shine kaɗan da munka karanta wancan sati. Yau za mu tashi akan wa kadhalika utliqat hadhihi al-lafza. Yace haka ne kuma ake iya tsake wagga kalma ala hizbin siyasi. Malam na nufi wagga kalma saboda abin da muka karanta baya shine kalimatu ash-shi'a ala hizbin siyasi, akan shine hizb, shine wani ƙungiya ta siyasa muwahhad wanda yake sun haɗa kansu, mun gane, libani Ali, ga ɓangaren Ali, wa bani al-Abbas, da kuma ɓangaren Abbas. An samu kungiyoyi guda biyu waɗanda yake sun ka haɗu saboda su yi mukawama da Muawiya. Sai nan malam ya ce bitarkibi shi'ati Ali Muhammad, sai an ka haɗa ɓangaren jama'ar Ali da jama'ar Abbas, sai sun ka haɗu sun ka yi kansu suna Shi'atu Ali Muhammad, shi'a na alayen Muhammad, saboda Ali alayen manzon Allah ne, Abbas kuma alayen manzon Allah ne, domin daga Ali Ali, Ali Abbas, Ali Aqil, Ali Ja'far, sai kuma wasunsu. To ɓangaren Ali da alayensa da ɓangaren Abbas da alayensa sun ka haɗu a matsayin ƙungiya ɗaya, sun kai mata suna da Shi'atu Ali Muhammad muqabil Shi'ati Bani Umayya, wanda za su tinkari su huskanci jama'an nan na Bani Umayya. Walam yakun itlaquha illa li bayani ra'ayin siyasi. Malam ya ce wannan ƙungiya na Bani Ali da Bani Abbas, ya ce ba su haɗu ba sai dai saboda bayani na ra'ayi ta fuskar siyasa, fi man ya tawalla hukum, cikin wanda zai jibinci hukuncin khilafanci, wa fi man ya haƙƙu an yatawallahu, da kuma wanda nan gaba ya fi cancanta ya jagorance su. Wa kad sarraha bi dhalika shi'iyyun mashhur. Malam ya ce akwai wani ɗan shi'a shahararre, ficaccen ɗan shi'a, ya bayyana haka naqilan an kitab az-zina, wanda yake ya nakalto ne daga cikin kitab az-zina wanda lissajistani, as-Sijistani ana kiran shi Abu Hatim, wannan shine alkunyan shi, Sahal ibn Uthman ibn Yazid al-Jashmi as-Sijistani. Ya mutu shekarar hijiran manzon Allah yana da 250. To yana da littafi mai suna Azzina.
Shi ma ya ce thumma ba'da maqtal Uthman, sannan bayan da an ka gama kashe Uthman, wa qiyami Muawiya, da kuma tashiwar Muawiya, wa atba'ihi, da mabiyansa, fi wajhi Ali ibn Abi Talib, a tsaye a gabar Ali ibn Abi Talib, wa izhari talab, wanda sun ka bayyana neman su, bidami Uthman, suna neman jinin Uthman. Sun tsaya ne domin bayan da aka kashe Uthman sai aka yi mubaya'a da Ali ibn Abi Talib. To sai jama'ar Muawiya da jama'ansa shi suka tsaya tsayin daka a gabar Ali. Ba ana nufin gaba da gaba ba, saboda wa'in suna Sham, Ali kuma yana ainihin Madina. Ma'ana dai a taƙaice sun tsaya tsayin daka sai an kwaco jinin Uthman da aka kashe. Mun gane. Ya ce wannan ya sa wastamalathu adadan aziman minal muslimin ila dhalik. Ya ce mafiya adadi masu yawa na musulmai su ma sun karkata zuwa ga wannan ra'ayi na ainihin Muawiya. Sara atba'uhu ya'rifuna bil Uthmaniyya. Ya ce har aka zo an san mabiyan shi ma wannan lokaci ana kiransu Uthmaniyya ne. Mabiyansa a lokacin da aka kashe Uthman ana kiran mabiyan Muawiya da cewa Uthmaniyya. Wa sara atba'u Ali yu'rafuna bil Alawiyya. A wannan lokaci kuma ne mabiyan Ali sun kafi shahara da al'alawiyya, ma'a baqa'i itlaq ismi shi'a alaihim, tare da kalimatu shi'an da ake faɗa ma wannan da wannan duka ana nan ana amfani. Domin saboda a shi'a a wannan lokaci kalima ce ana kiran jama'ar Ali da cewa shi'atu Ali, ana kiran kuma jama'ar Muawiya da cewa shi'atu Muawiya. In ba ka yi idaf mudaf zuwa ga wannan ba, mudaf ilaihi zuwa ga shi'a ba, da za a iya bambanta cewa ana nufin shi'atu Ali ne ko shi'atu Muawiya ne. To wannan kuma a wannan lokaci sun shahara shi'atu Muawiya da kuma shi'atu Ali. To amma sunan da kowane ɗaya daga cikinsu yake ɓanta da shi koma bayan waninsa, jama'ar Muawiya a wannan lokaci ɗori a kan shi'atu Muawiya kuma ana kiransu kuma Uthmaniyya. Sannan kuma jama'ar shi'atu Ali kuma ɗori a kan shi'atu Ali ana kiransu kuma da cewa Alawiyya. Wannan shine sunan naki da sun ka shahara a wannan lokaci da ake kiransu. Wastamarra zalika muddata mulki Bani Umayya. Malam ya ce wannan suna kuma ya ci gaba har tsawon mulkin Bani Umayya, har tsawon mulkin Bani Umayya. Sannan wa nuqila aidan min naqib shi'a bi Halab. Ya ce kuma an nakalto kuma daga ɗaya daga cikin manya-manyan shi'awa daga garin nan na Halab: kullu qaumin amruhum wahid yatba'u ba'duhum ra'ya ba'din fa huwa shi'a. A shi wannan ɗaya daga cikin manya-manyan shi'a yake ba da ma'anar shi'a, ya ce dukkan wasu mutane da yake al'amarinsu ɗaya ne kuma suna bin sashi na bin sashi akan wannan ra'ayi, ana kiransu shi'a. Bi gaddin nazar cewa ya shafi ɓangaren addini ko ya shafi ɓangaren siyasa ko ya shafi wani ɓangare daban. Wa shi'atur rajuli, in an ce shi'an mutum ko kuwa jama'ar mutum, ai atba'uhu wa ansaruhu, su ne mabiyansa da kuma mataimakansa. Wa yuqalu shaya'ahu kama yuqalu wala. A larabci aka iya a ce shaya'ahu shine ya bi shi, kamar yadda ake cewa wala ya jibince shi. Min alwali ai almushaya'a shine soyayya ko kuwa biyayya. Wa ka'anna shi'ata lamma taba'u ha'ula'i alqawm, ya ce kamar wa'anga shi'a lokacin da sun kabi wa'ancan mutane, wa ataqadu fihim ma'taqadu, sun ka kudurci abin da sun ka kudurci a cikin su, summu bi hadha ism, sai aka sa musu wannan suna, li'annahum saru a'wanan lahum, saboda sun zamanto mataimakarsu ne, wa ansaran, mataimakansa, wa atba'an, kuma mabiyansu. Fa amma min qabl hina afdat al-khilafati min Bani Hashim ila Bani Umayya, ya ce amma bayan, ya ce fa amma, ya ce amma gabanin Wannan khilafa ta fita hannun Bani Hashim ta je zuwa ga Bani Umayya. Wa tasallamaha Muawiya ibn Sakhar min al-Hasan, shine Muawiya ibn Sakhar ya hamshi wannan mulki daga Al-Hasan ibn Ali. Wa talaqafaha min Bani Umayya rajulun farajul, ya ce sai ya sunan shi Bani Umayya sun ka rungumi wannan mulki mutum bayan mutum. Mun gane, ya ce shi suka zamanto mabiya, suka zamanto masu yawa na daga musulmai, akan iya samun ma muhajirai hadda ansar daga cikin Bani Umayya. Daga cikinsu sun ka karkata a wannan lokaci zuwa ga Bani Hashim. Wa kana Banu Ali, sai ya zamanto Banu Ali a wannan lokaci wa Banu Abbas yawma'idhin fi hadha, a cikin wannan, mun gane, sun zamanto kamar jama'a ne ɗaya. Fandammu ilaihim, shi sun ka ainihin hadu zuwa gare su. Wa atakadu annahum ahaqqu bil khilafa, shi sun ka fada kudurcewa cewa su suka fi cancanta da khilafa koma bayan waninsu, ma'ana su 'yan ali baitin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kenan. Walam yakun idhaka baina Bani Abbas wa Bani Ali iftiraku fi ra'ayin wala madhhab. Yace a wannan lokaci da sun ka hada kansu har ana kiransu Shi'atu Ali Muhammad, yace wannan lokaci ba a samu wani saɓani da rarrabuwa tsakanin Bani Ali da Bani Abbas ba. Sai dai lokacin falamma malika Banul Abbas, lokacin da Banul Abbas sun ka samu ragaman mulki a lokacin da Bani Umayya sun ka tsallama mulki sun ka basu, naza shaitanu bainahum wa baina Bani Ali, sai shaiɗan ya ratsa tsakanin su da Bani Ali. Fa bada minhum fi haqqi Bani Umayyata ma bada, sai abinda ya bayyana cikin haƙƙin Bani Ali ya bayyana. Fa nafara minhum firqatun min shi'a, sai wasu daga cikin ashi'a, shine mabiyan shi, sun kai gudu daga cikinsu. Mun gane, sai nan malam yake son ya nuna mana cewa a lokacin da Bani Umayya sun ka riki ragaman mulki bayan da Bani Ali sun ka gama mulkin tasu, lokacin da shi Hassan ibn Ali ya sallama mulki ya ba Muawiya, Muawiya shi ma ya gama wannan fatara baki ɗaya, akwai alaka mai ƙarfi tsakanin Bani Ali da Bani Abbas, domin har sun haɗa kai ne masu sun ka sa kansu Shi'atu Ali Muhammad, sun ka sa kansu sunan da yake ba zai kawo wani bambance-bambance tsakaninsu ba. To amma lokacin da mulkin ya dawo wurin Bani Abbas, a wannan lokaci shi aka samu adawa tsakanin Bani Ali da Bani Abbas. Wannan ya kawo rabuwa tsakaninsu. Wannan rarrabuwan da aka samu tsakaninsu shi ya zamanto dalilin rarrabuwan 'yan Shi'a da kansu, domin saboda kowa da ubangidansa, kuma kowa kuma da wanda yake masa tsafi. Sai malam ya ce wa karrarna lafzar siyasata haithu naqsud min wara'iha annahu lam yakun bayna alqawmi khilafun dini. Malam ya ce a cikin maganar mu muna yawan maimaita lafazin na siyasa. Ya ce abinda muke nufi a bayan wannan kalma, annahu lam yakun bayna alqawmi khilafun, ya ce tsakanin wa'annan mutane babu wani khilaf da ya kasance tsakaninsu wanda ya shafi addini, yarji'u ila al-kufri wal islam, wanda yake komawa zuwa ga kafirci ko musulunci. Abinda malam ke nuna mana shi yasa an ka duba tun farkon littafin, malam na maganar duk abin da ake yi da batun Shi'a duka an gina su ne akan siyasa, sawawun Shi'atu Ali ne, Bani Ali ko Bani Abbas ne, ko Bani Umayya ne, ko Al'uthmaniyya ne, ko Al'alawiyya ne, dukkansu baki ɗaya babu wanda rigiman da suke faruwa duka ya shafi addini.
Duka siyasa ce kawai wanda ya shafi mulki. Wannan na son mulki, wannan na son khilafa, wannan na son in ba wannan shine, wannan duka shine. Shi yasa wannan yana bar mu yi tsokaci kadan. Duk lokacin da mutane suke rigima, mun zo mu karanta gaba wanda daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ɗau da maran cewa zai je ya yi yaki saboda fadar da ya barke tsakanin Bani Umayya da kuma Ali ibn Abi Talib. Da ya je zamna ya ga wannan jama'ar Mu'awiyan ga sunan dewa, bayan shi akwai sahabbai, wannan kuma jama'a dewa bayan shi akwai sahabban Annabi Muhammad. Shi zamna ya ce wannan gaskiya baya da alaka da addini. Ya ce wannan rigima ba shi alaka da addini kwata-kwata. Kawai sai ya dawo ya zamansa. To kaga mafiya yawan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abin da sun ka hango kenan yasa ba su sa kansu cikin irin waɗannan rigingimu ba. Hatta Ibnu Abbas da kake ganin nan, shi ma bai involve cikin wannan rigima ba. Me yasa? Saboda yana ganin cewa wannan rigima ba ta addini ba ne. Sai sa kai kuma a matsayinka na ɗan sunna ko musulmi ko mai bibiyan abin nan, in ka ga rigima ya faru tsakanin malumman sunna, zamna baya, kakkace tunda ina sallah masallacin wani to dole ne in bi bayansa, ba da kayi bi daddakin gaskiyan da rashin gaskiyan ba. Ko a ina bin bayan wani tunda shi wani wurin shi nake sallah, wurin karatuttukan shi nake ji, automatically ya qualify ya zamanto mai gaskiya. To lalle kai ba addini kake yi ba, kuma baka so ka yi addinin ba. Me yasa? Saboda sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yawansu sun taka wa kansu birki, ba su kusa cikin irin wannan rigingimu ba, ganin cewa wannan rigima ta siyasa ce, ba ta da alaka da addini. Shi yasa kai kuma a rigiman da zai faru ko saɓani da zai faru tsakanin malumman sunna guda biyu, zamna baya ka duba, ka dinga yi musu addu'a, Allah ka musu sauƙi. Amma duk rigingimu da zai faru tsakanin malumman ahli sunna, ko na jiya ko na yau, ba wanda ya shafi batun addini, ba wanda ya shafi batun addini duka. Ko ya zamanto batun shugabanci, ko ya zamanto batun kuɗi, ko ya zamanto batun jama'a. Wannan abubuwa guda biyu kuma dukkan wanda ke son ya tabbatar ya koma baya ya dinga yi wa kansa tunani, zai hango irin wannan. Domin inda addini ne, ina tabbatar muku da yanzu an kawo ƙarshen shi. Amma yanzu sabanin ba ci gaba yake yi ba, ci gaba yake yi, wanda ke nuna mana cewa siyasa ce irin ta malumma, ba addini ake son a yi ba. Shi yasa kowane malami, in dai addini ne, ina ruwanka da neman jama'a? In dai addini ne, ina ruwanka da neman shugabanci? Ba addini kake yi ba, to ai addini, ai addini. To wannan shine abin da malam yake so ya nuna muna akan wanda a cikin wannan darasi. Malam ya ce wai lam yakun bainal qaumi khilafun dini, ya ce babu wani saɓani ta addini wanda ke tsakanin wa'annan mutane. Yana nufin alqaum nan shine Bani Abbas da kuma Bani Ali. Bani Abbas da Bani Ali ai jiya sun haɗu, ashe haɗuwar nasu ba sun haɗu ba ne akan addini, sun haɗu ne akan siyasa. Shi yasa haɗuwarsu abubuwa guda biyu sun ka tattauna. Na farko, wa ya kamata ya zamanto khalifa? Na biyu kuma, wa ya cancanci nan gaba ya shugabanci al'umma? To wannan addini ne? A'a, wannan siyasa ce. To da abin ya zo da daula Umawiyya ta faɗi, shi daula Abbasiyya ta tashi. To wannan ya haifar da rigima tsakanin Bani Ali da Bani Abbas. Wannan shine abin da malumma, domin inda ce tsakani da Allah ne kuma addini ake yi, da ina batun rigima? Da ba batun rigima. To wannan shine malam ya ce rigiman da suka yi Ba rigima ba ne na wani kafiri wani musulmi, ko rigiman Muawiya da Ali, Muawiya kafiri Ali musulmi, ko Ali kafiri Muawiya musulmi ba. Kama a karrabi zalika sayyiduna Ali, ya ce kamar yadda shi Ali karan kansa ya tabbatar ga haka, haithu qala, ta inda yake ya faɗa, mukhatiban jundahu an Muawiya wa asakira, yana zance da runduna na Muawiya da kuma ainihin kamp ɗinsa. Ga abin da Ali ya faɗa. Wannan magana kuma yana cikin Nahjul Balaga, safha 367 a Nahjul Balaga. Wani littafi ne yana ɗan nauyi kuma ba ya da girma, littafi ne na 'yan Shi'a. Usikum ibadallah, ga zancen Ali ibn Abi Talib, ya ce ina muku wasici ya ku bayan Allah, bi taqwallah, da tsoron Allah, fa innaha khairu ma tusa bihi al-ibad bihi. Yace tsoron Allah ita ce abin da ya kamata a yi ma bayin Allah wasiya da ita, wa khairu awaqibil umuri inda Allah, kuma ita ce mafificin ƙarshe na al'amurra inda Allah, a wurin Allah. Wa kad fataha babal harbi bainakum wa baina ahli qibla, lalle Ubangiji ya buɗe ƙofar yaki tsakaninku da kuma wa baina ahlul qibla, da tsakanin musulmai. In an ce ahlul qibla, su ne musulmai waɗanda suke huskantar alqibla suke sallah. Kaga a nan Ali ibn Abi Talib ya tabbatar cewa ɓangaren Muawiya musulmai ne. Hadha wa qad zada Ali radiyallahu an, malam ya ce wannan shine zance. Aliyu ma yayi kari akan wannan zance, yayi kari zance akan wannan, yayi ƙarin wasu mas'aloli wanda sun fi wancan ma bayani a cikin wannan littafi nashi wanda ya rubuta zuwa ga ƙasashe baki ɗaya. Ya kusu fihi ma jara bainahu wa baina ahli Saffain, wanda yana labarta musu abin da ya faru tsakaninsu da ahli Saffain. Wa bayyana fihi hukmu man nadaluhu, ya bayyana a ciki. Me ya bayyana? Ya bayyana waɗanda sun ka bashi ƙariya, wa qataluhu, da wanda sun ka yake shi. Ya bayyana wa mawqifahu minhum, da kuma matsayin shi kuma daga waɗannan mutane. Wa kana bad'a amrihi, ya ce farkon al'amarinsa ya kasance annal taqaina wal qawmu min ahli Sham, ya ce mun haɗu da su waɗanda su mutane ne na 'yan Sham. Wa zahiru anna rabbuna wahid, ya ce a kashin gaskiya Ubangijinmu da su ɗaya ne, wa nabiyuna wahid, annabinmu kuma ɗaya ne, wa da'watuna fil Islami wahida, da'awarmu kuma cikin musulunci ɗaya ce. Wala nastaziduhum fil imani billahi wa tasdiqu bi rasulihi, ya ce ba mu fi su yawar imani da Allah da kuma gaskata manzo ba. Wala yastaziduna na, su kuma ba su fi mu imani da Allah da kuma gaskatar da wannan manzo ba. Al'amru wahid, Ali ibn Abi Talib ce al'amarin tsakanin mu da su ya ce ɗaya ne, illa makhtalafna fihi min dami Uthman, shi dai abin da mu da su mun ka samu saɓani na wurin jinin Usman. Wa nahnu minhu bara, mu kuma mun kuɓuta da jinin Usman, ba mu muka kashe Usman ba. Kaga zancen da Ali ibn Abi Talib ya faɗa a cikin irin wannan fitina, a cikin irin wannan musiba, a ce jagora ya yi irin wannan magana. Kaga wannan na nuna adalcin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kowane irin saɓani zai faru tsakaninsu, wallahi ba za su fita cikin hayacinsu su dinga maganganu wanda bai dace ga dan uwansu ba, kuma su yi ƙararraki saboda su samu mabiya ko jama'a ba, har abada. Shi yasa ni da kai kuma, to wannan su ne mu muke kwaikwayonsu a matsayin jagorori na Ahlus Sunna. To mu muka fi dacewa duk lokacin da za mu yi magana, mu yi ƙoƙari mu yi magana da adalci. Ko ya kai da abokin adawarka ko sabaninka, a kul ka kita masa haddi, a kul ka ki yi masa adalci. Sa'annan maganar Ali ibn Abi Talib wannan yana nuna mana cewa Har wa yau da shi da Muawiya babu wanda ya kafirtar da juna. In kuma haka ne, waɗanda su rigiman ya tashi kansu, su suka yi sabanin kuma sun ka sulhunta. To ku Shi'a da kun ka zo baya, me yasa naku shi'ancin ya zamanto adawa ce da gaba da kiyayya ga Bani Umayya? Ka duba, Ali ibn Abi Talib ya tabbatar cewa musulmai ne, saɓani ne ya faru tsakani, kuma an duba an gyara wannan saɓani. Allah ya sa mu dace. Sai malam ya ci gaba ya ce, wala ajli zalika mana ashabahu min sabbi ahli Sham. Ya ce dalilin wannan ne Ali ibn Abi Talib ya hana jama'arsa kar su zargi mutanen Sham wa ansari Muawiya, kuma a kul su zagi mabiya da mataimakan Muawiya, kuma wa shatmihim iyya, kuma kar su zage su ayyama harbihim bi Saffain, a lokacin yaƙin da ya faru ya barke tsakaninsu a yaƙin Saffain. Babu wanda daga cikin mabiyan Ali ya zagi Muawiya. Inni akrahu lakum an takunu sabbabin, in ji Ali ibn Abi Talib, ya ce abin da nake ji muku tsoro shine kak ku zamanto masu yawan zagi. Walakinnakum law wasaftum a'malahum, da ce za ku wasafta aikin wa'annan mutane, wa zakartum halahum, ku kuma ambaci halullukansu, kana aswabu fil qawli wa ablagu fil uzr, zaka ga cewa maganarsu ya fi katari wurin zance kuma ya fi kai matuka wurin ba su hanzari. Kaga Ali ibn Abi Talib yana nuna maganar Muawiya da yake tsaye a kai yana karkata zuwa ga katari, domin ya ce ya kamata a binciki waɗanda sun ka kashe Uthman, su ma a kashe su. Wannan shine maganar abin nan. Kuma Ali ibn Abi Talib a nan ya tabbatar da haka. Wa kultum makana sabbikum iyya, ya ce ku dinga faɗa maimakon ku zage su, Allahumma mahkin dima'ana wa dima'ahum, Allah ka ƙare jininmu da jininsu, wa aslih zata bainina wa bainahum, Allah ka gyara tsakaninmu da su. Mana addu'a Ali ibn Abi Talib yake roƙon mabiyansa su dinga yi, Allah ya kawo musu ƙarshen wannan musiba, Allah ya kawo musu ƙarshen wannan musiba. Kaga wannan su sun ɗauki wannan abin da sauƙi, amma da ya zamanto mabiya, kamar yadda yake za mu zo mu karanta gaba, da mai zamanto mabiya da suke bangarori na sahabbai, an samu kuma waɗanda sun ka zamanto sun shigo cikin wannan tsari, suna ɓangaren Ali, amma asalinsu Yahudawa ne, da jagorancin Abdullahi bin Saba. Asalinsu Yahudawa ne. Tarihi ma na nuna cewa daga Masar an ka ɗauko su, an ka shigo da su. To su suka zo suka kara tarwatsa abin nan, sun ka haifar da adawa. Amma ka duba maganar Ali ibn Abi Talib da ya faɗa a nan, ai yana gwada cewa babu wani abu tsakanin shi da Muawiya sai dai alkhairi, sai dai alkhairi. Amma shigan waɗanga su suka zo suka barke tsakani, sun ka sa adawa tsakani maimakon soyayya, sun ka kuma kara raba tsakaninsu maimakon su haɗa kai da wasu abubuwa makamancin haka, kamar yadda yake za mu zo mu karanta. Malam ya ce wa yu'ayyidu dhalika hadithun shi'i, ya ce wannan magana na Ali, akwai magana na wani babban 'yan Shi'a da yake ƙarfafa wannan magana, kuma mashhuri ne, ya shahara, mun gane, wanda ya rawaito daga wurin Kulaini a cikin littafinsa Alkafi fil Furu, Alkafi fil Furu, an Ja'far ibn Muhammad al-Baqir, al-Imam as-Sadis al-Ma'sum hasba za'mihim. Shi Ja'far ibn Muhammad al-Baqir shine khalifa, shine Imam na shida cikin jerin gwanon a'imma Ahlul Bait, su kuma ce al-ma'sum, wanda yake baya laifi. Mala ya ce hasba za'mi, asba za'mi Shi'a, a wurin riyawan Shi'a su suna ganin cewa wannan a'imma duka ma'asumu ne, ba sa kuskure. Annahu qala, shi wannan malami ya ce, yunadi munadan minas sama awwalan nahar, ya ce mai kira ne ya yi kira Daga sama a farkon rana. Ya ce ala inna aliyan salawatullahi alaihi wa shi'atuhu humul fa'izun. Ya ce ku falka ku ji, lalle Aliyu da mabiyansa su ne masu samun rabo. Kala, sai ce kuma wa yunada munadin, mai kira kuma zai kira a ƙarshen rana, ala inna Uthmana wa shi'atahu humul fa'izun, lalle Usman da jama'arsa su ne masu samun rabo. Malam ya ce wa min tarifi ma dhukir, yana daga cikin abin da ke iya ake ɗeba kewa da shi na abin da an ka ambata, anna Abul Aliya, cewa Abul Aliya, malam ya ce wa huwa tabi'iyyun mashhur, wannan Abul Aliya tabi'i ne, shine Rafi'i ibn Mihran Az-Ziyahi al-Basri. Wannan ɗaya ne daga cikin manya-manyan malumma shahararru, balma ana ganin cewa min kibari tabi'in. Adraka Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin asha fil jahiliya wa adraka al-islama wa lam yu'minu bin nabi sallallahu alaihi wasallam illa ba'da wafatihi sallallahu alaihi wasallam. Bai yi imani da manzon Allah ba sai bayan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu. Malam ya ce a nan adraka nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa shab, ya riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa huwa shab, alhalin shi yana matashi a wannan lokaci. Walakinahu lam yuslim, sai dai shi a wannan lokaci bai musulunta ba, illa ba'da wafatin nabi, sai dai bayan mutuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi ahdi Abi Bakr Siddiq, a lokacin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Fa innahu rawa anhu Abu Khalda, ya ce Abu Khalda ya rawaito a wurinsa annahu qal, cewa shi ya ce qala Abul Aliya, shi Abul Aliya ya ce lamma kana zamanu Ali wa Muawiya, ya ce a lokacin zamanin Ali da Muawiya rigingimun da sun kai, ya ce wa inni la shab, lalle ni matashi ne, in ji Abul Aliya abin da yake faɗa kenan. Alqitalu ahabbu ilayya min at-ta'am at-tayyib, ya ce ai yaki a wurina shi ya fi soyuwa sama da abinci mai daɗi. Fajahastu bi jihazin hasanin hatta ataitum, ya ce na yi kyakkyawan shiri har na zo wurin yaƙin. Fa'iza saffani ma yara tarafahuma idza kabbara ha'ula'i kabbara ha'ula, ya ce fa'iza saffani, na zo wurin sai ga jama'a guda biyu, ma yara tarafahuma, mun ga ya ce ba ka ganin ƙarshen su biyu, jama'a ne na wan cap, na wan kuma jama'a ne cap. Ya ce in wannan jama'a sun kai kabbara sai wannan jama'a su ma su yi kabbara. Ya ce wa idza hallala ha'ula ya hallala ha'ula, in waɗanga suka yi hailala sai waɗanga kuma su yi hailala. Faraja'tu nafsi fa qult, ya ce a wannan lokaci shine tsokaci, ina yi wa kaina tunani, ƙarshe sai na ce ayyul fariqaini anziluhu kafiran, ya ce wani bangarori ne da yake zan masa hukuncin kafirci. Waman akrahani ala hadha, wa kuma ne ya tilasta ni lalle sai na zo nan. Kala, sai ya ce ma kansa fama amsaitu hatta rajatu wa taraktuhum, ya ce wallahi yamma bai zo ba sanda na dawo na bar su kawai. Kaga Abul Aliya ya tarar da wannan, kuma a lokacin da wannan yaki ya tashi yana nan matashi. Kamar yadda na baku labari, malami ne cikin malumma, bal ana ganin daga cikin kibaru tabi'i, bal ma ya ga dukkan sahabban Annabi Muhammad wanda dai suke rayuwa a Madina, babu wanda bai gansu ba, amma bai yi imani da manzon Allah ba. Inda ya yi imani da manzon Allah ne, kuma manzon Allah ya mutu yana mu'mini, shi ma ya mutu akan imani, wanda zai samu darajar sahabbai. Shi yasa ya zamanto tabi'i. Shi yasa sai ya dawo kawai sai ya bar su. Wala nunkiru annahu kana hunaka unasun ta'atharu bidasa'isihim bidasa'is yahudiyya. Yace ba zan yi inkarin, in ji malam, ya ce ba zai yi inkarin cewa kana hunaka unasun, akwai wasu mutane wanda yake sun tatsirantu da makirci irin ta Yahudawa, wa afkarun marsusa, da kuma tunani waɗanda yake an gama shirya ta, wa kharaju Anil jadda, wanda yake sun fita akan hanya na manzon Allah, almustaqima, madaidaiciya. Wa utu hadhihi al-khilafa sibgha diniya, wanda su ne sun ka ba wannan saɓani ya tashi daga siyasa ya zo ya shafi addini. Amma asalin su masu abin nan ba su ba wannan, domin inda ya zamanto addini ne, da Ali ibn Abi Talib bai yi ma ɓangaren Muawiya cewa musulmai ba ne, domin ya tabbatar cewa matsala tsakaninsu ba matsalar kafirci ba ne ko musulunci. Kuma ya tabbatar cewa Muawiya ahlul qibla ne, ma'ana musulmai ne, ba kafirai ba ne. To ya aka yi gaba ɗaya kuma akalar wannan jayayya da wannan gaddama ya zo ya canza, ya zamanto ya tashi daga kasancewar siyasa ne ya dawo zuwa ga addini, har ana gina wani ɗan bid'a ne, wani kafiri ne, wani mushriki ne, wani kaza ne. To sai malam ke nuna mana a nan yake cewa akwai makirci irin ta Yahudawa waɗanda sun ka shigo cikin tsaho na Ali da ganin cewa suna ƙaunar Ali, suna son Ali, sai sun kai irin wannan barazana da irin waɗannan barna. Malam ya ce amsalu saba'iyyin, ya ce kwatancin jama'ar Abdullahi bin Saba wa ghairuhum, da waninsu, mimman waqa'u fi haba'il yahudiyya, wanda sun ka fada a cikin tarko na Yahudawa, al-mughdab lil Islam, wanda suke da matuƙar kiyayya ga musulunci. Wahum alladhina kanu yu'ajjijuna naran harb, wai su ne waɗanda suke ƙoƙarin hasa wutan nan na yaki, kullama khabat niranuha, duk lokacin da wutan ya je kasa suke ƙoƙarin hasa wutan tsakanin Muawiya da Ali. Kama sanufassilu alqawl fi ma ba'd, mala ya ce kamar yadda yake za mu zo baya za mu fayyace magana insha Allah ta'ala. Walakin ammatun nasi kanu ala man'a'an, ya ce mafiya yawan mutane sun kasance sun nisa gabarin wannan rigima, ma'ana mafiya yawan sahabbai min al-ansar wal muhajirin sun kasance sun yi nisa da wannan saɓani, ba su afka kansu ciki ba. Shi sa kai kuma duk rigima da zaka gani, kakka auna rigiman da kasancewar rigiman malumma ne, ka alakantar da rigiman nan da addini kwata-kwata. Zauna kasa ka yi bibiya, kamar yadda Abul Aliya ya zauna kasa ya bibiya, ya zo wurin filin daga sai ya ga wa'yanga suna Allahu Akbar da babban murya, wa'yanga kuma suna Allahu Akbar da babban murya, wa'yanga suna la ilaha illallah da babban murya, wa'yanga kuma suna la ilaha illallah da babban murya. Kowa na guri da musulunci, wani ne zaka je ka kama ka ce wannan ɓangare kake? Ya ce kuma a wannan lokaci ya fi son yaki ma da abinci mai daɗi, amma da ya zo wurin ya ga yanayin sai ya ga kama ai dukansu musulmai ne, ta wani ɓangare zai kama? Kawai sai tattara nashi da nashi, kawai sai komo gida. Ya ga wannan shi. To mafiya yawan sahabbai ba su kusa kansu cikin irin wannan rigima ba, ba su kusa kansu cikin wannan rigima ba. To wannan shine ina tuna muku baya rigiman da ya faru la samahallah tsakanin majalis da kuma wal jama'a. In ka duba mahangan wannan majalis, da fa su ɗaya ne, wuri ɗaya suka yi karatu, kuma sun ka zo kuma sun ka kafa ƙungiya kuma a matsayin ahli sunna suna yawon da'awa. Rigima ne da saɓani ya faru tsakaninsu, shikenan sai akalar abin ya juye, wa'yanga suna ba wannan martani, wa'yanga suna ba wannan martani. Shi zamanto mabiya wannan ya kama nashi, yana ganin duk abin da ɓangaren ga yayi gaskiya ne, katari da kuskure duka yana tare da shi, wannan kuma katari da kuskure yana tare da shi. Wannan shine abin da ya faru. Wannan raba kanun ahli sunna da aka yi wannan lokaci, na rantsi da Allah, ahsahu Allah wa nasu. Allah ya rubuta irin wannan saɓani da yadda an ka durmiyar da al'umma, an ka sa al'umma cikin tihi, an ka bar al'umma sun kai fada ba da gaskiya ba, alhalin an ɓoye main ajandan, wallahi tallahi ba don Allah ba ne. Yanzu da muke karatu muke fahimtar tarihul Islam, muke gano cewa waɗannan rigingimu ba don Allah ba ne. To ina jan hankalin mabiya musamman na ahli sunna, mu dinga la'akari sabanin malumma ka bar shi tsakaninsu, domin ba sabanin addini ba ne, ba ta addini ba ne.
Zamna kasa ka yi bincike, ka yi tunani. Inda mas'ala ce ta haɗa su, to da mas'alan ne za a tsaya kan shi, bai tashi kan wannan ya kuma faɗaɗa abin nan yana shiga cikin inda yake bai kamata ba, har abin na tasiri kan mabiya. Yanzu abin ya yi tasiri a cikin mabiya, ya yi tasiri. Akwai 'yan hatta mu muka iya muna faɗa wannan majalis ne, wannan kuma wal jama'a ne. Kaga wannan babban hasara kenan da aka samu cikin al'ummar musulmai a birnin Kumashi. An raba. Kaga mutum ya ce ai ni ba majalis ba ne, ni kaza ne. Wani ya ce ni ba ahli wal jama'a ba ne, ni kaza ne. To kaga wannan babban mummunar tasiri ne, mummunar tasiri ne, kuma wannan ya tasirantu. Yasa waɗanda suke nan wannan rigima ya faru, wallahi tallahi ku tashi ku haɗa tun ranar da yake numfashi bai fita cikin gangan jikinku ba. Da kanku kun san ba don Allah kuka yi ba. Kowa kansa ya sani, kowa kansa ya sani. Ba irin maganganun da ba a yi ba da abubuwa. Yanzu ne da karantarwa ya yi yawa, jama'a suke fahimtar rigiman da ba naka ba, rigiman gidan wani, roki musu Allah, Allah ya kawo ƙarshen rigima. Amma a kulka involve cikin wannan rigima. Ka duba fa, duk wanda zai kalli rigimar Muawiya da Ali ibn Abi Talib zai kalli wannan rigima ne a mahangan addini. To amma ba addini ba ne, siyasa ce, mulki ne. Siyasa ce, mulki ne. Wannan shine Sheikh Ihsan Ilahi Zahir yake son ya fahimtar da mu. Kuma haka Ali ibn Abi Talib da Muawiya da kansu haka suka mu'amalanci abin. To amma da jahilci da jahilai sun ka shiga cikin wannan sahu, shi ya kawo barna har yau an ka samu firq da cewa firqatu Shi'a ta kulla gaba da adawa da gidar Muawiya da zuri'ar Muawiya, haddasa habbai baki ɗayansu sun kulla wannan alaka. Allah ya samu dace. Malam ya ce fa hadhihi hiya bidayatu isti'mal hadhihi al-lafza. Ya ce wannan shine mafarin amfani da wanga kalma lokacin da wa'anga sun ka shigo ciki. Thumma ikhtassa bi kulli man yuwala aliyan. Shi ya zamanto wannan kalimatu shi'an nan ana keɓance ta ga dukkan wanda ke wala, shine soyayya ga Ali wa auladihi da kuma 'ya'yansa, wa ya'qidu al-i'tiqadat al-makhsusa, kuma suna kudirin wasu kudirce-kudirce keɓantattu ga Ali, wal mustafat min da sa'isi Abdullahi ibn Saba al-Yahudi, wanda yake an samo su ne daga ainihin makirci wanda Abdullahi ibn Saba al-Yahudi ya zo ya shuka su, wa ghairihi min alladhina aradu hadma imarat al-islam wa kiyanihi, da kuma waɗanda yake su manufansu su rusar da gini da aka yi na musulunci da kuma ainihin addini, wa tashwihi aqaidihi, da kuma ainihin canza akida ta musulunci, wa ta'alimati, da kuma karantarwar musulunci, kama kala Ibn al-Athir fi nihayatihi. Ibn al-Athir yana da littafi ana kiransa an-Nihaya ibn al-Athir. To yayi wannan magana a ciki cewa waɗanda sun ka shigo baya ba musulmai ba ne suka shigo cikin mabiyar Ali, su sun kai wannan, sun kamai da sabanin Ali da Muawiya ya zamanto saɓani ne na addini, saɓani ne na addini. Sun ka kuma yi ƙoƙarin karantar da mabiyansu a haka, har suka zo abin na ci yana ci yana ci, har suna fahimtar ma dukkan waɗanda suka rayu da manzon Allah dukkan su arna ne, ba musulmai ba ne. Kamar yadda shi Ihsan Ilahi Zahir yana da littafi mai suna Ash-Shi'a wa Sunna, ya kawo ya zakaro abin nan, ya ce Shi'a har ya zo cikin sahabbai ma ba wanda suke musu wala, suke ganin musulmai ne, sai dai Salmanul Farisi da Abu Dharr da kuma Miqdad ibn al-Aswad. Suna ganin waɗanga guda uku kawai su ne abin nan. To shi Ihsan Ilahi Zahir yana littafi mai suna Ash-Shi'a wa Sunna, Ya ambato wa'anga abubuwa baki ɗaya. Malam ya ce wa aslu Shi'a alfirqatu minan nas, ya ce asalin kalimatu Shi'a, ya ce wasu ɓangare ne na mutane. Wa taqaw alal wahid, wannan kalma akan iya samu mutum ɗaya Shi'a, ko mutane biyu a Shi'a, ko jama'a Shi'a. Akan iya kuma a ambaci namiji cewa a Shi'a ko mace a Shi'a, duka yana iya zuwa, ma'anansu ɗaya ne. Wa kad ghalaba hadha al-ism, mala ya ce wannan suna ya rinjaya ala kulli man yaz'umu annahu yatawalla Ali radiyallahu anhu, har ya zamanto wannan suna an fi sani ga dukkan wanda ke riyawa cewa shi yana son Ali ibn Abi Talib wa ahli baitihi, kuma yana son alayen gidan manzon Allah. Hatta sara lahum isman khas, har ya zamanto wannan suna ya keɓance su ne kawai. Fa idza qila fulanun min shi'a, idan an ce wani dan Shi'a ne, urifa annahu minhum, ana sanin cewa shi daga cikin atba'u Ali ne. Wa fi madhhabi Shi'a kadhalik, a mazhabin Shi'a ma haka suke gani, ai indahum, a wurinsu. Wa tajma'u Shi'a ala Shi'a, ya ce kalimatu Shi'a tana zuwa a jam'inta da cewa Shi'a. Wa asluha min al-mushaya'a, ya ce asalinta na al-mushaya'a shine biyayya. Wahiyar mutaba'a, ita ce mutaba'a, shine bibiya, wal mutawa'a, da kuma ainihin biyayya. Wa amma di'a'u man yadda'i bi anna hadhihi al-lafza, amma wanda ke da'awar cewa wagga lafazi kanat sha'i'atun fi ahdin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan suna shahararra ce a zamanin manzon Allah, kama kanat tashayyu'u mawjudan fi asrihi, kamar yanda tashayyu'u shi'anci ma tana nan a zamanin manzon Allah, wa shi'atu mawjuduna fi zamanihi, haka ne Shi'a ma tana nan a zamanin manzon Allah. Fala yanhadu bihi dalilun, ya ce babu wani dalilin da ke tsaye da ke ƙarfafa wannan zance, wala yaqumu bihi burhan, babu wani hujja da ke tsaye akan wannan abin da sun ka faɗa. Kaga abin da sun ka faɗa, saboda suna son shi'ancin ta samu tushe, suka ce hatta zamanin manzon Allah ma akwai Shi'awa, kuma zamanin manzon Allah ma ana shiga cikin Shi'a. Kama kala Muhammad al-Hussein, malam ya ce kamar yadda Muhammad ibn al-Hussein ya faɗa, shi ma ɗaya ne daga cikin malumman Shi'a, yana da littafi mai suna Aslu Shi'a wa Usuluha, asalin Shi'a da kuma gabobinta. Wannan malami a Sheikh Muhammad Hussein Kashif al-Ghita, an daɗaɗɗen malami ne cikin malumman Shi'a. An haife shi miladiyya yana da 1854, sannan ya mutu miladiyya yana da 1954. Ya zamanto yana da shekara 100 cap a rayuwarsa. To ɗan Shi'a ne, shi ke da wannan littafi Aslu Shi'a wa Usuliha. Ya faɗa cewa inna awwala man wada'a buthrat at-tashayyu fi hilq al-islam, ya ce farkon wanda ya ajiye gimshiki na tashayyu shine shi'anci, mun gane, a farkon musulunci, huwa nafsu sahibu shari'a, shine ma'abucin shari'a. Suna nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya'ani anna buthrat at-tashayyu wudi'at ma'a buthrat al-islam jamban ila jamb, ya ce an kafa shi'anci tare da kafa musulunci, ya ce suna nan kaman abin nan, kaman kunnin doki ne, wa sawa'an bisawa, kuma daidai wa daida. Walam yazal gharisuha yata'ahaduha bisaqi wal ma, ya ce wanda ya shuka su, ya shuka wannan shi'anci, ya ce bai guje ba yana bibiyanta da shayarwa da kuma cikakken kulawa, hatta namat, har shi'ancin ta bunkasa, wazdaharat, ta yadu, fi hayatihi, a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, thumma athmarat ba'da wafati, sannan ta yi ɗiya bayan mutuwar manzon Allah. Kaga wannan zance ne, ƙarya ne ƙarara wanda an ka abin nan. To haka irin wannan zantuttuka take da asali. Kaga kanda ba wai tarihin musulunci ka karanta ba, kuma ba wai guzuri ne mai tsoka na ilimin addini kake da shi ba, to kaga za ka tsaurin fadawa cikin irin wannan abin ka zamanto victim. Shi yasa muke kira 'yan uwayenmu, in ba ka da tarika na rududu shubhati Shi'a, al'aula Allah tastami ilaihim.
In baka san hanyoyi da zaka kare kanka daga barin raddin shubuhat, rikitattun al'amurra da zai iya bijiro ta wurin Shi'a ba, to a kul ka dinga sauraron su. Kakkai wasa ko a intanet, ko a cikin gidajen rediyo, ko a abin nan satellite, kar ka yadda kana sauraron 'yan Shi'a, saboda kitta da bismillah, in ba kana da guzuri mai tsoka bane na ilimin addini, wallahi za su batar da kai. Ka duba wannan maganar da sun ka faɗa shi Muhammad al-Hussein Kashiful Ghita. Duba abin da ya faɗa. Ya mutu shekara yau za shi wurin 70 da 'yan kai da ya mutu. Ka duba abin da ya dasa cikin littafinsa. To shine shi Ihsan Ilahi Zahira yake ƙoƙarin raddin wa'annan abubuwa sannu a hankali. Sai ya ce, wa bi mithli dhalika alqawl qala al-akhar, yace kwatancin wannan zance ne wani ma ya faɗa, inna tashayyu zahara fi ayyami nabiyyil islam, yace shi'anci ya bayyana ne a zamanin manzon da ya zo da musulunci, al-aqdas, wanda mafi tsalkaka, alladhi kana yughadha bi aqwalihi aqidat at-tashayyu, wanda ya kasance yughadhi bi aqwalihi, wanda yake ainihin ciyar da aqidan tashayyu, bi aqwalihi, ta hanyar zatuttukansa, li Ali ibn Abi Talib, na zatuttuka da ya ma Ali ibn Abi Talib wa ahli baiti, da kuma iyalan gidansa. Wa yumkinuna fi azhanil muslimin, sannan yake kuma ƙoƙarin tabbatar da wa'annan abubuwa a cikin ainihin zukatan musulmai. Wa ya amuru biha fi mawatina kathira, kuma manzon Allah ya yi umarni da ita a wurare daban-daban. Walam yadhunna al-Mudhfiri ash-Shi'i, yace al-Mudhfiri ash-Shi'i ɗaya ne daga cikin manya-manyan 'yan Shi'a, yace baya zaton hadha kafiyan, wannan ya isha. Faqala, sai kuma ya sake faɗa, inna da'wata ila tashayyu, lalle kira zuwa ga shi'anci, ibtada'at min al-yawm alladhi hatafa fihi al-munaffidh al-a'zam, yace wannan shi'anci ta fara ne daga farkon rana wanda abin nan, wanda ainihin wahayi na musulunci ya sauko zuwa gare shi, shine mai zantar da musulunci ko kuwa mai gudanar da addinin musulunci, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sarihan bi kalimati la ilaha illallah, a lokacin da ya bude muryansa da kalmar nan na la ilaha illallah, fi shi'abi Makka, a cikin ƙasan Makka, wa jibaliha, da kuma tuddanta. Fakanat ad-da'watu lit-tashayyu li Abil Hasan Ali alaihi salam, shi zamanto da'awa ta tashayyu ta kasance ga Ali, ga Abil Hasan, shine Abil Hasan alaihi salam, min sahibin risala, shine ma'abocin risala, shine Ali ibn Abi Talib, tamshi ma'ahu jamban li jambin, yace musulunci na tafiya da shi'anci shine gefe da gefe, ma'a da'wati lishahadataini, tare da kira ga shahada, ma'ana shi'anci da shahada suna tafiya ne kaman kunnin doki. Wala yakhfa ma fihi min al mujazafa bil qawl, yace bai bayyana, wala yakhfa ma fi, yace abin da ke ciki bai buya ba, min al mujazafa bil qawl, na ainihin khatari, shine na khatari a wurin zance, wal guluw, da kuma ƙetare iyaka, li'anna ma'anahu, domin ma'anarsa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lam yada ila al-islam wa ila wahdaniyatihi azza wa jalla wal iqrar bi risalatihi wa ta'atihi wa lil ittihadi wal ittifaqi wat ta'aluf wal mahabbati wal mawadda. Sai malam yace lam yada ila al-islam, lam yad'u ila al-islam, manzo Allah bai kira zuwa ga musulunci, wa ila wahdaniyatillahi azza wa jalla, da kuma wahdaniyan Allah, shine kadaitar Allah subhanahu wa ta'ala, wal iqraru bi risalatihi, da kuma tabbatar da ainihin manzancin manzon Allah, wa ta'atihi, da kuma biyayyansa, mun gane, wa ilal ittihad, da kuma zuwa ga da kiran da manzon Allah ya zuwa ga haɗin kai, wal ittifaq, da kuma Haɗin kai shine dace, wa ta'aluf, da kuma sabawa da juna, wal mahabba wal mawadda, da kuma soyayya da soyayya. Bal kana yad'u ila tahazzub wa tafarruq, ya ce ya zamanto yana kira ne zuwa ga kungiyanci da kuma rarrabuwa, wa tashayyu, da kuma shi'anci, li Ali, ga Ali, duna ghairihi, koma bayan waninsa. Yace manzo Allah bai yi kira zuwa ga biyayyansa da haɗin kai da wasu abubuwa ba, sai dai kiran da ya yi zuwa ga mutum ya yi riko ga ƙungiya na Ali, ya kuma yi shi'anci wanda Ali ibn Abi Talib ya zo da shi. Kama annahu hasba da'wal Mudhfiri, ya ce dace da da'awar da shi wannan Musfiri ya yi, kana yaj'alu Aliyan sharikan lahu fi nubuwwatihi wa risalatihi. Ya kai matsayin guluwin da ya yi, yana sanya Aliyu ma ya zamanto kaman abokin tarayya ne ga manzon Allah ta fuskar annabci da kuma manzanci. Ma'ana a nan yana ganin cewa Aliyu ma annabi ne kuma manzo ne. Ma anna kalam Allah al-muhkam, tare da cewa maganar Allah al-muhkam alladhi la yatihi al-batil, wanda babu wani ƙarya da zai zo bayansa, min bayne dai ko gaba gare shi, wala min khalfihi, ko bayansa, wallazi anzalahu ar-rahman, wanda Allah ya saukar, wa dhamina hifzahu, kuma ya ba da tabbasin kare Alkur'ani, ya ce qur'anahu wa bayanahu, karantar da shi ga manzon Allah da kuma yi masa bayani, khalin min kulli hadha, ya ce wannan littafi ya kuɓuta daga barin dukkan wannan. Bal wa bi aksi dhalik, ya ce abin da ma ya tabbata shine kishiyar haka, innahu mali'un bid-da'wati ila ta'atillah, Alqur'ani ya zo ne yana cike da biyayya ga Allah azza wa jalla, wa ta'ati rasulihi, da kuma biyayya ga manzon Allah, wal i'tisamu bi hablillah wahdahu, da kuma riko da igiyar Allah shine musulunci, wahdahu, shi kawai, wa tamassuk bil qur'ani was sunna, da kuma riko da Qur'ani da sunna, wa tajannub lima siwahuma, da kuma nitsata daga abin da ya zamanto koma bayan su. Kama amara al muslimin, kamar yadda manzon Allah ya umarci musulmi, bil ittifaq, da su haɗa kai, wal ittihad, su zamanto ɗaya, wata sammi bismil islam, su dinga kiran junansu da sunar musulunci, wal muslimin, da kuma sunar musulmai. Wa kadhalika al ahadith as-sahiha thabita, haka ne kuma hadisai banda ayoyin Qur'ani su ma sun zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la tashtamilu wa la tusarrih illa bi hadha, ya ce bata ƙunshi ba kuma ba ta bayyanawa sai dai wannan abin da Qur'ani ya zo ya bayyana. Yace la ghair, babu wani ban da wannan. Falaqad qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ya faɗa cikin Suratul Anfal aya na 20, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku mu'minai, ati'u Allah wa ati'u Allah wa rasulahu, ku bi Allah ku bi manzonsa, wala tawallaw anhu, kar ku ba su baya, wa antum tasma'una, alhalin ku kuna ji. Kaga wagga aya tana tabbatar da cewa ta'a ana yi wa Allah ne, ana yi wa manzon Allah ne. Amma Aliyu babu nassi a Alkur'ani wanda ya zo ya ce a yi masa biyayya kai tsaye. Sannan kuma ya zo cikin Suratu Muhammad aya na 33, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ati'ur rasula wala tubtilu a'malukum, ku bi manzon Allah a kulfa ku ɓata aikinku. Kaga wagga aya ita ma ta zo ne ƙarara tana nuna biyayya, tajridul mutaba'a lin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sa'annan kuma ya zo cikin Suratu Ali Imran aya na 132, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ati'u Allah war rasul la'allakum turhamun, ya ce ku bi Allah ku bi manzon Allah, hakikan za a jikanku. Sa'annan kuma ya zo cikin Suratul Hashr aya na 7, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma atakumur rasul fakhuzu, abin da manzo ya zo muku ku yi riko da shi, wa ma nahakum anhu fantahu, abin da manzo kuma ya hane ku ku hannu. Sannan ya zo cikin Suratul Nisa aya na 15, Allah ya ce man yushaqiqir rasul, duk wanda ya saba manzon Allah, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bi kuma wani hanya ba irin ta mu'minai ba, nuwallihi ma tawalla, za mu jibintar masa abin da ya jibintar wa kansa, wa nuslihi jahannam, kuma za mu sa shi wutan jahannama, wa sa'at masira. Allah ya ce tir da makoma inda sa'ira ce, inda jahannama ne, Allah mana kariya.
Sannan ya zo cikin Suratul Ahzab aya na 36, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin, bai kamata ga wani mu'mini ko mu'mina na mace, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, idan Allah da manzon Allah sun ka zantar da wani al'amari, an yakuna lahumul khiyar, da wani zabi zai kasance gare su, min amrihim, daga al'amarinsu. Kaga wagga aya kuma ta zo a cikin Suratul Anfal, a cikin Suratul Nisa ta zo ta tabbatar ga Allah da manzon Allah. Sannan kuma cikin Suratul Ahzab ya zo aya na 36, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la, wancan aya Suratul Ahzab kenan. Sannan cikin Suratul Nisa aya na 65 Allah ya ce wala fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Fala wa rabbika, na rantsi da ubangijina, fala wa rabbik la yu'minuna, ba za su taba imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, ma'ana su ba mu'mine ba ne har sai sun ajiye ka a matsayin alkali na abin da ya faru tsakanin su na saɓani. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt, sannan kuma ba za su taba samun wani damuwa a cikin zuciyarsu dangane ga abin da kai Allah ka hukunta ko manzon Allah kai, dangane ga abin da kai manzon Allah ka hukunta ba. Kaga wagga aya kuma tana rufe ne zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sa'annan kuma cikin Suratu Ali Imran aya na 103 Allah ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an, ya ce ku yi riko da igiyan Allah shine al-Islam ko kuwa kalimatu tauhid, jami'an baki ɗayanku, wala tafarraqu, Allah ya ce kar ku rarraba, wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna da ni'imomin Allah da ya muku, idh kuntum a'da, a lokacin da kun ka zamanto makiyan juna ne, kuna kafirci, kuna adawa da juna, fa'allafa baina qulubikum, sai Allah ya haɗa tsakanin zukatanku. Shi yasa nan na ce haɗin zuciya ita ce haɗi na tabbas da ake ganin natija zai fito, amma haɗin kai ba shi ba ne. Sai Allah ya ce fa asbatum, sai sun kunka waye gari, ikhwanan, ƴan uwayen juna ne, bi ni'matihi, da ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma a cikin Suratul Anfal aya na 46 Allah ya ce wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum, ya ce kar ku yi saɓani, fatafshalu, alabacin ku lalace, wa tadhhabu rihukum, ƙarfin ku kuma ya tafi, rihukum nan bi ma'ana quwwatikum. Sannan a cikin Suratul Mu'minuna aya na 53 Allah ya ce inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, lalle wagga al'umman ku ce al'umma ɗaya, wa ana rabbukum fattakun, ni kuma ne Ubangijinku, dalilin haka ku ji tsoro na. Allah ya samu dace. Sannan a cikin Suratul Rum aya na 32 Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala takunu minal mushrikin, kar ku zamanto daga cikin mushrikai, min alladhina farraqu dinahum, daga waɗanda sun kararraba addinin su, wa kanu shi'an, sun ka zamanto shi'awa. Amma abin da ake nufi wa kanu shi'an, sun ka zamanto ƙungiya ƙungiya, bangarori, domin asalin shi'a ma'anarta shine kungiyanci. Shi yasa a nan ma ma'ana shi'a lugatan ne, la ma'ana shi'a inda ha'ula. In ma za su ɗauke shi kan cewa wannan yana nufin su ne, to ai wannan abin da ake maganar shi'a nan ya zo ne a huskar zargi, a huskar zargi ne ba huskar yabo ba ne. Shi yasa Allah ya ce wala takunu minal mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an, ya ce kullu hizbin bima ladayhim farihun, ya ce kowane ɓangare yana farin ciki ne da abin da kungiyansa take ciki. Kowane ƙungiya, in dai an kafa ƙungiya, kowa ya fi son kungiyanci kuma yana ƙoƙarin ƙare martaban ƙungiya. To in an ce addini an maida ta kungiyanci, to kaga ya zama to wani abu daban kenan, ba Allah ake mawa ba. Shi yasa waɗanga ayoyi da muka karanta da kuma wanda za mu karanta, musamman ka duba cikin Musamman ka duba cikin Suratu Ali Imran aya na 19, Allah ya ce innal ladhina inda Allah inna ad-dina inda Allah islam, lalle Addini karbabba, ai inna dinar mardiyyata inda Allah, lalle addini karbabba a wurin Allah al-islam, shine musulunci. Wa makhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma jahumul bayyinat. Yace waɗanda an ka ba su littafi ba su yi saɓani ba sai dai lokacin da ja'atuhumul ilm, ilimi ya zo musu, baghyan bainahum, Allah ya ce saboda zalunci tsakaninsu. Wa man yakfur bi ayatin Allah, duk wanda ya kafirce da ayoyin Allah, fa inna Allah sari'ul hisab, lalle Allah mai tsaurin hisabi ne. Ma'ana an maka mummunar hisabi kuma an saka inda baka so. Sannan cikin suratu Ali Imran aya na 85, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk wanda ya nemi wani addinin musulunci zai bi ba musulunci ba, falan yuqbala minhu, to ba za a karɓa mishi ba, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, kuma a gidan lahira yana daga cikin masu hasara. Wayan ga ayoyi da muka karanta suna nuna muna duk wanda ya mutu akan tutar Shi'a to ya mutu ala ghairil milla, ya mutu akan wani addini, bai shiga aljanna. In dai kan tutan Shi'a zaka mutu, ko kuwa in dai kan tutar bid'a zaka mutu, baka shiga aljanna. Malam ya ce wa akhiran, a ƙarshe, akhbar alqawn wa man fil qawni bi annahu lam yursil nabiyahu. Ubangiji ya ba duniya labari da abin da ke cikin duniyan cewa bai aiko nabiyahu manzonsa, wala rasulahu, wala kuma manzonsa, khataman nabiyyin, ƙarshen annabawa, wal mursalin, da kuma ƙarshen manzannai, illa bima arsala bihi rusul wal anbiya min qabli, sai dai abin da Allah ya aiko jakadu da annabawa gabanin Annabi Muhammad, haithu amarahu an yaqul, ta inda yake Allah ya umarci manzon Allah ya ce kul ma kuntu bid'an min ar-rusul, ku sani fa ka ce musu ya kai Annabi Muhammad, ban zamanto ni ne farko na manzannai ba, wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, ni ma karan kaina ban sani ba a ranar tashin alkiyama ma yuf'alu bi, me za a aikata da ni, wala bikum, walla ma in san abin da ku zai faru gare ku. In attabi'u illa ma yuha ilayya, kawai abin da nake bi sai dai abin da aka yi wahayi zuwa gare ni, wa ma ana illa nadhirun mubin, ni ban zama ba sai dai mai gargaɗi mai bayyana gargaɗi kawai. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sake maimaita bayani a cikin suratul Shura aya na 13. Allah ya ce shar'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan, Allah ya shar'anta muku addini ma wassa bihi Nuhan, irin addinin da an kai wasiya ga Annabi Nuhu, wallazi auhayna ilaik, da abin da kuma mun kai wahayi zuwa gare ka ya kai Annabi Muhammad, wa ma wasaina bihi Ibrahim, da irin abin da mun kai wasiya da umarni zuwa ga Annabi Ibrahim, wa Musa da Annabi Musa, wa Isa da Annabi Isa, shine an aqimuddin, da cewa ku tsayar da addini, wala tatafarraqu fi, kar ku rarraba kawunanku a cikin addini. Kabura alal mushrikina ma tad'uhum ilai, ya ce ya girmama a wurin mushrikai abin da kuke kiransu zuwa gare shi. Allahu yajtabi ilaihi man yasha, Allah yana zabar wanda ya ga dama ne zuwa gare shi, wa yahdi ilaihi man yunib, kuma Ubangiji yana shiryar da wanda ya koma ne zuwa gare shi. Walakad bayyana jalla jalaluhu subhanahu wa ta'ala mujmalan, ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana a dunkule bima arsalar rusul, na abin da ya aiko jakadunsa da shi, min qabli Muhammad, gabanin Annabi Muhammad, haithu qala, ta inda Allah ya faɗa cikin suratul Anbiya aya na 25, Allah ya ce wa ma arsalna qablaka min rasulin, ba mu aiko da wani manzo gabaninka ba ya kai Annabi Muhammad, illa nuhi ilai, sai dai mun yi wahayi zuwa gare shi, annahu, yanda sha'anin yake, la ilaha illa ana, babu wani abin bauta bisa cancanta sai dai ni, fa'buduni, ku yin bauta, ai ku kadaita ni da bauta. Kama fassala fi mawadi' adida, kama yadda Allah ya fayyace bayani cikin wasu bigirorin daban, min alquran, na cikin Alqur'ani, bi dhikri kulli wahidin minhum, Allah ya ambaci kowanne ɗaya daga cikin su, bi risalatihi, da manzancinsa. Wa bi mithli dhalik, a kwatancin wannan ne tamaman, waradat ahadith rasulillah, hadisan manzon Allah sun ka zo, as-sahiha, ingatattu, athabita, wanda suke tabbatattu. Ma'ana banda wa'in ga ayoyi, Haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo ga sunan cikakku kuma tabbatattu. A taƙaice nan za mu dasa aya, amma abinda malam ke son ya nuna mana shine duk wani kai kawowan Shi'a da za su alakantar da akidarsu ga addinin Musulunci, addinin na gefe, Shi'anci kuma na gefe. Domin tun wanda ya bi biyu karatun tun wancan sati da muka fara wannan Ashi'a wa Tashayyu na wannan babban malami Ihsanu Ilahi Zahira, zai fahimci cewa kaliman ashi'a an fara ta ne ana ma kiran Shi'atu Muawiya da Shi'atu Ali, ana kiransu. Har ya zo ana amfani da wannan kalma kuma ana kiransu, ana kiran mabiyan Muawiya da cewa Uthmaniyya, ana kiran Ali da cewa Alawiyya. Har ya zo an ka samu haɗuwa tsakanin Bani Abbas da Bani Ali, har sun ka sa ma kansu Shi'atu Ali Muhammad, Shi'atu Ali Muhammad. To ɗaukar ragaman khilafanci da Bani al-Abbas, Abbasiyya sun ka ɗau, wannan ya sa Iblis ya yi barazana tsakaninsu, ya raba tsakanin al'alawiyya, Bani Ali da Bani Abbas, ya zamanto akwai adawa tsakaninsu. To a wannan lokaci ne an ka samu wasu tawaga na Yahudawa da jagorancin Abdullahi ibn Saba, ya shigo da jama'a daga ciki, ya yi ƙoƙarin ya canza hankalin mutane, su canza hankalin mutane, ya tashi daga cewa sabanin da ke tsakanin Muawiya da Ali siyasa ce ba addini ba ce. Da sun ka shiga sun ka yi ƙoƙari sun ka shigar da wa'annan manufa, kuma sun ci nasara, sun ci nasara. Domin inda ba su ci nasara ba, da yau babu wata kalma ko addini ko aƙida da take ɗauke da sunan cewa Shi'a, da ba shi. Sun ci nasara. Shi ya tashi daga sabanin, domin mun ga irin maganganun da Ali ibn Abi Talib ya faɗa akan Muawiya, babu wani ɓaci, balma ya tabbatar su dukansu musulmai ne. Hatta Abul Aliya ya zo ya shiga cikin wannan yaki, amma da ya ga ɓangarorin da suna kabbara, wannan suna kabbara, wannan suna hailala, wannan suna hailala, sai ya ce dukkansu musulmai ne yayi, to ni zan zo wani ɓangaren zan shiga. To wannan magana na Abul Aliya yana nuna cewa abin siyasa ce, ba ta da alaka da addini. Shi yasa mafiya yawan sahabbai Muhajirin Ansar ba su involve cikin wannan abin nan ba, ba su involve ba. To bayan su Ali shi ya kawo irin wannan, da kuma shigan Abdullahi bin Saba da jama'ansa suka yi ƙoƙari sun kasa kiyayyen Bani Umayya a zukatar mutane, sun kasa kiyayyen mafiya yawan sahabbai a cikin zukatar, sai sun ka alakantar da mutane ga Alil Bait kawai kawai, har ya kai maganganun malumansu yana fitowa, suna ganin ma cewa ai kamar yadda al-Mudhfiri yake bayani cewa yanda annabi ya zamanto manzo annabi, haka Aliyu ma annabi ne, yanda annabi ya zamanto manzo, haka Aliyu ma ya zamanto manzo. To kaga daga nan ya tashi daga siyasa ya zo daga addini. Kuma addinin ma sai aka zamanto 'yan Shi'a suna karɓan addini ne daga Ali, kuma inda ma daga Ali ne ma za su karɓa, to sun karbo addinin da manzon Allah ya zo da shi. Domin Aliyu babu abin da ya zo ya aikata ko ya yi da'awa a karsa ya ci karo da abin da manzon Allah ya zo da shi. Dama kar mu manta, Abdullahi bin Saba ya shigo ne da wata manufa, kuma ya shigo ya ci nasara tunda Iblis ya ba shi haɗin kai, ya goyi bayansa, har yau ya kai Shi'a da ke gabarmu a yau. Na rantse da wanda raina ke hannunsa, ba ku bi ne bashin rantsuwa ba, ba ta da alaka da Musulunci, lamin karibin wala min ba'id, lamin karibin wala min ba'id, ba ta da alaka da Musulunci na kusa ko na nisa. Ina ga anan za mu dasa birki. Abinda mun ka faɗa kadan mun kai daidai, Allah ka ba mu ladarsa, wanda mun kai kuskure muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya muna gafara. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.